بين يديك السيف والقلم.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu ta auratayya, yau za mu tashi na 14 akan magana akan auratayya, wanda muka yi alkawarin za mu muku bidiyo guda 100 duk akan aure. To yanzu muna na 14. Mun ɗauko bayanin aure tun daga farko, neman aure da irin matar da za a aura da irin namijin da za a aura, kuma za mu tafi a haka har zuwa ƙarshen bayanin da mutum yake buƙata. Dama topic ɗinmu mun saka muku su guda 70 ne. To su wannan topic ɗin su muke bi daki-daki, duk abin da ya shafi aure insha Allah mutum ya shiga wannan channel ya bi a hankali, ko kuma ya shiga cikin application ɗinmu na auratayya ko channel ɗinmu na auratayya, zai samu cikakken bayani a gamsasshe wanda kaɗan ne zai rage abubuwan da za ka je kai tambaya ko kuma ka ƙara bincikawa. To mun tsaya akan maganan walima, inda muka yi bayani akan wajabcin yin walima a baya, da kuma abubuwa guda uku da zama sunna ne ya kamata ka kiyaye su a wajen walima. Shine walima ta zama bayan kwana 3 da tarewa amarya, sannan ya zama an gayyato mutane na ƙwarai, sannan an ƙalla a yanka wato tunkiya ko akuya ko rago ko ɗan akuya a wajen waliman nan ana da yalwa. Sannan muka yi bayanin abu na 26, shine halaccin yin walima idan baka da hali. Auren talaka walimar talaka. Baka da hali dama da kyar aka samu wani auren, to walima a yi ta da abin da ya sawwaka, ko da da zoɓo ne da 'yar shinkafa a cikaware. Sannan kuma muka ce na 28 da bakwai shine masu kuɗi za su iya ba da tallafi na kuɗi da kuma kyautata walimar. Wani ya ce ya ba da rago, wani ya ce ya ɗauki nauyin ruwa, wani ya ce ya ɗauki nauyin meat pie, wani ya ce ya ɗauki nauyin kaza, don dai a kyautata wa mutum a wajen walima. Sannan na 28 shine haramcin ware mawadata kaɗai a ce su kaɗai za a gayyata wajen walima ba tare da talaka ya zo gurin ba. To wannan bai dace da walimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sharrul walimati ko sharru ta'amil walima allati yud'a ilaiha al-aganiya wa yutrakul fuqara. Wato mafi sharrin abincin walima shine wanda aka kira mawadata ba a gayyaci talaka ko ɗaya wajen cin abincin nan ba. Sannan na 29 shine wajabcin amsa gayyatar walima. In dai mutum ya aiko maka kati ko ya sanar da kai cewa wane, tunda ita walima ba a sanar da ita a masallaci, kawai a ce kawai ranar Juma'a jama'a za a yi walima, to kaga baka san mutum nawa ne za su zo ba, baka san wanda zai zo, baka san wanda ba zai zo ba. Ta yawa kuma abincin da za ka yi ma bai isa mutanen ba. So ake ka gargada yawan abincinka yawan waɗanda za ka gayyata. Idan a wajen walimaka za ka iya wadatar da mutum 10, to kamata yi walimaka ta zama mutum 10 kaɗai za ka gayyata. Idan mutum 20 ƙarfin walimaka za ta ɗauki nauyin mutum 20 ne, ba a son wajen walima ana kokawa wani ya samu wani bai samu ba, ko wajen walima ya zama cewa mutane da yawa sun zo ba samu abinci ba, to kaga wannan ba walima ba ce. Tunda walima kamata yi in na zo ni ɗaya in san tabbata zan samu abincin mutum ɗaya. So in ka gayyaci mutum 20 wajen walima, to sai ka aje abincin mutum 25, saboda akwai masu giggiwa da kankamba. An gayyace ka walima sai ka ce wa abokinka zo ka raka ni walima. Wa ya gaya maka ana rake walima? Ko direban ka ne, idan ba ce ka zo da direban ka ba, ka aje shi a waje, ka tanada masa abincinsa. Iyakai da aka ce ka zo kai kaɗai ake so ka zo. Tayewa plan ɗin da aka yi a wajen walima nan da tsarin da aka yi abincin mutum 20 ne, to kun zo ku 30, kun ga kun karya masa budget, dole wani ba zai samu ba, ko wani su tarayya da wani. Kuma watakila wani da kaji zai walima, ya tanadi kaji, kowa za a bashi kaza ko cinye kaza ɗaya, ya riga ya sassaka kowace kaza za a raba mutum huɗu, iya budget ɗin da ya ka kun zo an gayyace ku ku 20, ku kuma kowa ya gayyato mutum ɗaya, kun zama mutum 40 kenan. To kaga in ka gayyato mutum ba a gayyace shi ba, in ya zo ƙofar gidan a hana shi shiga tunda ba a gayyace shi ba. Kuma dama shine dalilin da sa aka ce wajibi ne, wa yajibu ala man du'iya ilaiha an yahduraha, wanda aka gayyace shi walima an so ya halarci gurin. Sannan na 30, ko da mutum yana azumi aka gayyace shi walima, to ya je wajen walimar. Yambagi an yujiba walau kana sa'iman, wato ya kamata mutum ya amsa gayyatar walima ta aure da aka yi masa ko da yana azumi, saboda faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama, iza du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib.
Idan aka gayyaci ɗan uwanku zuwa ga cin abincin walima, to ya amsa. Fa in kana muftiran falyat'am. Idan mutum ya zamo baya azumi, to an so ya ci abincin nan. Wa in kana sa'iman falyusalli. Idan ko yana azumi, to sai ya addu'a, sai a masa take away, a bashi yayi shan ruwa da shi. Kana azuminka aka gayyace ka walima, ka je, amma ka gaya wa mai walima azumi kake. So in an je kaga za a yi take away, in an gama walima sai a ce to masu azumi za a yi musu take away. Dama kuma an san masu azumi mutum 10 ne misali, kaga za a yi take away guda 10, kowa ya zo fita sai a ce to ga naka kai da kake azumi, ka yi shan ruwa da shi. Abin da muke so dai a mana addu'a, mun san kafi ƙarfin abincin nan, amma dai abinci ne na karamci, na girmama ɗan uwanka. Kuma gayyatar zuwan waliman mutum ana mutunta shi, domin za a ga irin mutanen da yake da su, da malamai da 'yan kasuwa da ma'aikata da talakawa, da za a ga irin abin da haka. In dai ka amsa, to wajibi ne ka ji. In kuma baka amsa ba, ko ka ga cewa za a aikata munkari a gurin, an gayyato mata, an gayyato makaɗa da maraya, to me zai sa ka je? Ko an gayyace ka, kakka je. Al-iftar min ajalid da'i. Sannan kuma malam ya ce mas'ala ta 31, za ma ka iya karya azumin in ba na farilla ko na bakance ba ne ko na ramuwa ba ne ko na kafara ba ne. Azumin Litinin da Alhamis kake, ko azumin 13, 14, 15, sai aka gayyace ka walima, to ya halatta ka karya azumin ko ba sai ka rama shi ba. Sai ce ya samu wato an yuftira iza kana mutadawwi'an fi siyamihi, wala siyama iza alaha alaihi da'i. Malai ce babu komai ka karya azumin idan musamman ma idan azumin naka na nafila ne, kuma idan shi wanda ya gayyace ka waliman ya nace, don Allah ka sa, don Allah dai ka ci, ni dai na fi son don Allah ka ci. To ko da kana azumin sai ka aji azumin. Sai dai idan wasu malamai sun ce irin a ce yamman nan ne bai fi saura awa 1 a sha ruwa ba, ka riga ka gama shan yunwanka, kuma saura awa 1 wani ya karya maka azumi, to kaga wannan. Amma in irin da ranan nan ne a gayyace ka ko da safe, to kaga azumin bai yi nisa ba, in ya nemi ka karya, to wannan in azumin nafila ne zaka iya karyawa. Sannan matsala ta 32 da malam ya kawo shine ya ce la yajibu qada'u yawmin nafli. Ba wajibi ba ne mutum ya rama azumin da aka yi shi a ranar, wato wanda aka karya a ranar nafila ɗin nan. Wala yajibu alaihi qada'u zalikal yawm, ba sai ya rama azumin nan da ya karya saboda walima ba. Sannan matsala ta 33 shine tarku huduri da'awa allati fiha ma'asiya. Kada mutum ya je wajen walima idan wajen waliman nan akwai sabo. Kaji an ce za a yi garaya, za a yi kaɗe-kaɗe, za a yi raye-raye, za a gayyaci waɗanda za su zo a zo a yi shakiyanci a gurin, to wannan kai da kake da mutunci da daraja, to bai kamata ka je ba. Shine mala ya ce wala yajuzu huduru da'awa idza ishtamalat ala ma'asiyatin. Idan wannan taron walima ɗin akwai lalata a gurin da saɓon Allah, to ba kakkaje kawai ka ba da uzuri. Illa an ya ƙasida inkaraha wa muhawalata izalatiha. Sai dai idan ka nufi cewa in ka je gurin, in kai faɗa ka ce kai ya na ga wannan, da Allah a ciccire kaza, bar kaza. In magana ka tana da tasirin dan ka je wajen walima kai magana, kai faɗa, ka faɗa abubuwan da ba ake a gurin marasa kyau, za a gyara. Fa in uzilat, to idan kai magana din sai aka tashi aka ciccire abubuwan da aka yi din, wa illa wajabar ruju'u. In kaga cewa kana zuwa wajen walima sai kaga an cakuɗa maza da mata, sai ka kira mai walima ka ce da Allah a ware mata can, a ware maza. Sannan wannan masu kiɗan da Allah a sallame su, tunda an zo addu'a ne ba cashiya aka zo ba, da Allah su fita. Sannan wancan kuma da na ga ana kaza, da Allah a kau da shi. Waɗancan abubuwan da na ga an aje duk bai kamata ba. Sai aka ce aka bar Allah, ai tunda dai ka zo insha Allah duk za a gyara. Sai kaga za a gyara ɗin da gaske, to babu laifi ka zauna a ci gaba da kai har aje ƙarshen wato wannan walima, tunda ka zo ɗin kuma ka yi wa'azi, kuma wa'azin ya yi tasiri, kuma har an maka alkawarin cewa za a gyara wannan kurakuran, to babu laifi ka zauna ka ci gaba da abin nan. Sannan wanda ya zo wajen walima ana son ya yi addu'a ga shi angon da amaryar, ya ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma, wa fi riwayatin fi khairin, wa fi riwayatin ala khairin, Allahumma barik fihima wa barik lahuma fi bina'ihima. Ko kuma ya ce Allahumma ghafir lahum warhamhum wa barik lahum fi ma razaqtahum, Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Wannan shine addu'a Da za ka yi a wajen cin abincin walima ɗin, sannan kuma kawa angon da amarya wa addu'a, wanda shine babban makasudi na halartar gurin. To muna fata Allah ya sa albarka a cikin auratayya da ake ta yi. Allah ya sa mu koma kan sunna a cikin aurenmu da zamanmu da tarewanmu da walimanmu da mu'amalanmu. Allah ya sa mu wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya don mu samu albarka a rayuwar aurenmu. Wassalamu alaikum.
بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنيا.